Mutuwan malamai. To a wannan mataki sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau da safen da muke samun rasuwan babban malamin mu Dr. Ahmad BUK, Allah ya gafarta masa, wanda aka fi sani da Dr. Ahmad Bamba. Za a yi jana'izansa bayan sallan Juma'a. Ba kafin rasuwansa ba da kwana 2 an samu babban malami a Sheikh Salih Luhaidan, babban malami a Saudiya, shi ma ya amsa kiran Allah. Bayan rasuwan wannan a Sheikh Salih Luhaidan, sai babban malamin mu Dr. Ahmad BUK ya karɓa kiran Allah. Allah ya gafarta masa. Wannan shi yake nuna maka kiyama ta riga ta sawo kai. Saboda dama annabi ya faɗa cikin hadisai ingantattu. Wannan dalili yasa muke ƙara gaskata manzon Allah. Dan ba mutumin da zai hasashe irin hasashen manzon Allah. Ba mutumin da zai faɗi magana, shi yasa ake ce mishi as-sadiqul masduq wa ma yantiqu anil hawa in huwa me illa wahayyuha. Ƙarshen zamani annabi ya ce za a ɗauke ilimi. Za a ɗauke ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wai za a ɗauke ilimi ba ne da ƙwace ta a zuciyarku, a kwashe ta ko a kwashe ta a kwakwalwarka, a cire ta ka wayi gari baka iya karantawa. Annabi ya ce ba haka ba. Annabi ya ce za a karɓe ilimi ne da karɓe manyan malamai. Yanzu ka zagaya duk ƙasar nan ina da ta Ahmad BUK, wanda ya sauke kutubu sita baki ɗaya, Bukhari, Muslim, Sunan Abi Dawuda, Nasa'i, Tirmizi, a kwanan nan ma sai da ya karatu. Amma ka duba hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙo, kuma ya fassara Muwaɗɗa daga harshen Larabci zuwa wa Hausa, har aka gayyaci manyan malamai Dr. Isa Malifan Tamiya a ci wannan taron. Wannan hidima da Dr. Ahmad Biyu ke yi yana daga cikin abin da Allah ya sa, dalilin da ya sa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur mi nafsun ma qaddamat ligadin. Yanzu shi sai dai a yi mishi fatan karbuwan ayyukansa, amma aiki fa ya riga yayi. Aiki kam ya riga yayi. Dan mutumin nan ayyukansa, iliminsa sun ratsa zukatan al'umma, ya shayar da al'umma ilimi. Kai bayan ma gama gari ya shayar da malamai ilimi. Manyan malaman sunna na Kano ɗaya ne wanda ba su yi karatu a wajen shi ba. Yau gashi Allah ya karɓi Dr. Ahmad BUK a yau ranar Juma'a, rana mafi tsada cikin ranuka, ranar da Allah ya karɓi ran Malam Ja'far. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya mutu ranar Juma'a, in dai fa da imani, ku fahimta, inda wa da imani, an yafe mishi tambayan azaba, tambayan kabari da azaban kabari. Shi dai kawai sai dai ya jira a tashi kiyama a ce wuce aljanna. To wannan falala da Allah ya ba mu Dr. Ahmad BUK, muna fata Allah ya ba mu ita. Muna fata Allah ya ba mu duk mu na ita. Amma wannan aiki ne tukuru, dare da rana wannan dattijo ga tsufa, amma tare haka dare da rana bawan Allah nan karantar da al'umma yake yi. Ba yana maganan garmagar mutane ba, manyan malamai ma suna ƙaruwa da wa karatunsa saboda gogewansa da kuma fasahan harshe da Allah ya bashi. In kana sauraron karatunsa ba za ka ce tsoho ba ne wannan ya tsufa sosai. Amma kwatsam sai Allah ya kawo rasuwansa a yau, wanda muna fata Allah ya ba mu sauran al'umma haƙurin rashinsa. Kujeran da ta'ama biyu ku, wannan kujera an yi rashin babban bango a sunna, ko mun rasa babban bango, uba jagora, uban tafiya. Shi yasa Abu Darda daga cikin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa me ya same ku ne al'umma? Manyan malaman ku na mutuwa ko kuma jahilai ba kwa neman ilimi daga wajen manyan malaman. Malamai na faɗuwa suna mutuwa ko kuma ba kwa koya. Me zai faru nan gaba? Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa nan gaba za a samu tabara. Me ya tabarar da za a samu? Shine za a rasa manyan malamai masu asalin ilimi, sai jahilai su rada rawani.
To su ne za su zama makwafin wa manyan malamai, su yi fatawa su ɓace su ɓatar. Ana cikin lokacin ko ba a ciki? To kaga wannan yana nuna maka cewa ka shiga taitayinka. Wannan lokaci da Allah ya tunkaro mu da rashe-rashen manyan malamai, wala ana cikin tashin hankali. Domin rasa irin wa'innan malamai babban gibi ne. Kuma jahilai su ne za su yi ta baje kolinsu. Yau ka duba yadda social media ta zama. Har wanda a unguwarsu ba a isa a saurare shi ba, yanzu za ga fitowa yake yana zagin manyan malamai. A unguwarsu ma ba wanda zai saurare shi, ba ma a ɗaukan shi a matsayin mai ɗalibin ilimi ma bare ya zama wa malami. Amma za a gan shi a social media ya zauna yana ɗirka ma malamai a shari'a, wai da sunan wai shi ma malami ne, raddi yake yi. Za a gansu galibinsu ire-irensu ba su da majalis ko ɗaya, a ɗaki suke zama, sai su kafa kamera, tunda yanzu bidiyo ta yi arha. Zai kalli malamin da ya shekara 30, 40 yana karanta da al'umma, lokacin ko kaciya ba mai ba, ba ma haife shi ba, amma zai hau ya zauna ko ya baje a cikin falo ya dinga surfa a shari'a da zagin manyan malamai, wai da sunan shi ma malami ne, ya san wani abu na ilimi. Kai ko wannan lokacin ba shine annabi yake nuna mana ba cewa jahilai za su ɗaura raunin malanta, suna zagin manyan malamai, suna zagin manyan malamai. To an shiga uku ko an shiga uku. Kuma yanzu a ga jahilai suna ruɗuwa, saboda yanzu ba a gane mutane, ba sa fahimtar waye malami waye ba malami ba. Damuwar mutane waye fi zaƙin baki, to shi yafi kowa ilimi. Ko kun fahimta? Waye fi kowa iya zagin shugabanni, to shi yafi kowa gaskiya cikin malamai. Sai ka gana cewa to in ka san malamai na Allah, to wanda yafi kowa iya ashar da zagi da cin mutunci da zaƙin baki, ba aya ba hadisi, a ce nan babban malami ne, duk duniya ba malami ma irin shi. Tun ana cewa duk Najeriya sai a ce duk duniya. To an fara kaiwa makura kenan. Da aka ka tsaya ka natsu yanzu, kar ka yadda wasu baƙin malamai ko kuma wasu malaman da tun usuli ba su da wani tasiri wajen karantar da al'umma tarbiyya da aƙida, dare ɗaya su ruɗe ka da wa'azinsu na kwana ɗaya. Bayan ga malaman da kai ka san tun tale-tale suke karantar da al'umma, suke ba da tarbiyya, suke yaɗa sunnar annabi, ba fa ka ji irin wa'annan maganganun a bakinsu ba, sai wannan ya zo ya ja hankalinka ya raba ka da wa'incan, kaga ya hallaka ka. To shi yasa kullum abin da muke faɗa a koda yaushe, kowa ya tashi ya karatu. In ba haka ba, in ba a tashi an yi karatu ba, to shikenan. Su kuma wayannan malaman da kuke ganin su dama, kamar yadda Usaimin ya faɗa, ce malamai kashi uku ne. Usaimin ya ce malamai kashi nawa? Kashi uku ne. Ya ce akwai alimul lil umma, sai ce akwai alimul lil daula, sannan akwai alimul lil milla. Ya ce malamai kashi uku ne. Akwai malaman da alimul lil daula, malaman sarakuna ne, malaman fada ne. Su kuma irin wayannan malaman shine suna gindin 'yan siyasa, suna gindin sarakuna. Wace irin fatawa ce ta yi daidai da ra'ayin sarakuna da 'yan siyasa, sai ya ba da ita kawai. To wannan ya zama alimin liddaula, ma'ana shi malaman 'yan siyasa ne, malaman 'yan fada ne. Sai abin da ya musu daɗi zai fatawa a kai, sai nemo rubabbin hadisai ko ya nemo ingantattun hadisai ya murɗa wuyansu, ya ce to ai da ku take nufi, ranka shi daɗe, wannan hadisin ku take nufi. Ba dan kuma sai dan ya kiyaye wa aljuhunsa. Akwai su da yawa a wannan zamanin ko babu? Suna nan da yawa. Sannan Usaimin ya ce akwai alimul lil umma, malaman jama'a. Malamin jama'a shine me yayi ma jama'a daɗi, sai ba su fatawa daidai da yadda suke so. Duk inda jama'a suka raja, shi ma nan zai raja. Mana yanzu ba shine ke jan jahilai ba, a jahilai ne ke jan shi. Duk inda ya ga a fatawar da za ta ba da matsala ga jahilai su zage shi, ba zai bayar ba, ko da kuwa gaskiya ce a wajen Allah, amma zai saba saboda ya faranta ma jama'a rai. Yana bin followers, yana bin views ɗin jama'a. Nawa ne za su kalli wa'azinsa, nawa ne za su mishi comments, su mishi fatan alheri. To a alimul lil umma kenan, shi malamin jama'a ne, ma'ana shi ba na Allah ba ne. To malami ɗaya ne shine na Allah, alimul lil milla, wanda yake yi saboda Allah dan addini ya daga.
Shine zai ba da fatawa ya jawabi, ko ta muku daɗi ko bata muku daɗi ba, ko ya masara kuna daɗi ko mai masa daɗi ba, shi dai fa ga abin da Allah ya ce. Irin wa'annan malaman kuma sun karanta. To saboda haka, kamar yadda ga ya ce malamai suna suka tara, to a wannan lokacin ma suna suka tara. Da haka a hirɗinku yau malamai da yawa sun wasa wukakensu, suna neman jama'a ido rufe, shuhura, a tara jama'a kawai shine damuwarsu, ba wai a zo a fahimci gaskiya ba, su ta yada sharri cikin al'umma. Musamman malaman da suke yaudarar mutane da cewa mu muna so mu haɗa kan mutane ne a zuwa zauna lafiya. Mayaudara irin su ne zaka same su suna nan suna ɓata addini, suna rusa addini, suna ma addini muguwar illa. To a hirɗinku da irin wayannan malaman. To su kuma mutane sun fi son irin wayannan, saboda so ake a jirkitawa addinin. To duk malamin da ya zama jahilai ne suke jagorantansa, to ya shiga uku, domin kai ne ake so ka jagorance su, ba su ne za su jagorance ka ba. To kaga wannan mataki, Allah ta'ala muke roƙo ya.